Za a fita da ita waje ba?
Eh, za a fita ita waje, sai ka a waje.
Yawwa. To, to madalla, sannu na bakku lafiya. To, to ba laifi. To.
Baba, ya kake ji yau da zaka tafi?
To, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ga shi wannan na mama, to kai na mama shi ne zai zama mai faɗe a nan unguwa. To duk irin abin da ya gaya muku, do Allah do annabi ku dinga aiki da shi, ku kuma yi dinga yin haƙuri. Kai kuma na mama, idan ka ga wuta za a hura wuta, kada ka ƙara mata kananzir. Kada ka ƙara mata kananzir, ka yi ƙoƙari ka sa mata ruwa ka kashe ta. Duk in ka san unguwa kowanne ladan ne, to kin ga ladan ai ina da faɗe a ji. To dan Allah dan annabi, in ka ga wuta za ta huru, to ka kashe ta. Kar ka yadda ka ce a wannan mutumin banza ne, wannan mutumin kirki. Kar ka zaɓi kowanne a cikinsu, ka je ka ba su haƙuri. In sun ƙi haƙurin nan, shi kenan ka bar su, ka zura musu idanu. To abin da nake so kenan, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu damuna mai albarka. Duk abin da zai damu mu, Allah kai mana maganinsa. Kuma sauran mutanen Daka Tsalle da na zo gurin ku, to sai ku ɗauki Asabar aula ya ci haƙuri wa dan mai shi. Kowa ya yi haƙuri ya ga wadata. Dan Allah dan annabi, abin da nake roƙo da ku, ku dinga haƙuri da 'yan uwanku. Ku dinga haƙuri da 'yan uwa. Ku dinga haƙuri da 'yan uwa, kada ku dinga fushi da ɗan uwanka. Naka naka ne, kada ka yarda kai fushi da ɗan uwanka. Idan kana fushi da ɗan uwanka, wallahi Allah ma baya so. Ka riƙe ɗan uwanka kamar yadda ya kamata. In yi maka laifi, ka bar shi a wannan guri, kar ka bi shi kana yaɗa shi. Duk wani jita-jita, kada ka yarda ya dinga gaba da ɗan uwansa, Allah baya so. Ka riƙe ɗan uwanka bil haƙƙi, da gaskiya, ka riƙe shi da gaskiya tsakanin kai da Allah. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu damuna mai albarka. Duk abin da zai damu mu, Allah kai mana maganinsa. Ku kuma 'yan jaridu, Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Kuma sai ku yi haƙuri da aikinku. Wani ina zagin ku, wani kuma ina yabon ku.